Sai na Aure Shi kashi na 11, wallafar Maryam Ubam, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Murmushi ta yi irin na 'yan bariki tare da yin fari da ido, ta ce, "Na gode da jin wannan magana, sai dai yanzu ina sauri, ina ga zai fi kyau mu zauna mu yi magana a tsanake." Adnab ya ce, "Haka ne." Nan ta ba shi namba ɗinta tare da faɗin, "Sai kin ji ni." Lubna tuƙi take tana shewa kamar wata zararra, sai ihu take, amma da yake gilas ɗin a ɗage yake ba mai ji. Tana zuwa gida bayan ta fakin ta fito da gudu tana ƙwala ma Elma kira. Elma da ke zaune, wacce bata daɗe da dawowa ba, ta taso cikin gajiya tana faɗin, "Daga gani yau kina cikin farin ciki." Lubna ta rungume Elma tana faɗin, "Ƙawata, ki taya ni murna, Adnab ya ce zai aure ni." Dam, ƙirjin Elma ya buga, ta ce, "Aure?" Lubna cikin farin ciki ta ce, "Ƙwarai kuwa." Nan ta ba Elma labari. Elma kam dariyan yaƙi take yi, wanda zan ce ya fi kuka ciwo, amma gaba ɗaya ta fita daga network tunda ta ji wannan mummunan labari, domin kuwa a wajenta ba labari ba ne mai daɗi ba ne. Nan Lubna ta zuba yanda za ta tsara bikin. Elma kam ba ma cinta take ba, amma tsabagen murna Lubna ya sa bata lura da halin da Elma ta shiga ba. Elma kam tunani take akan yadda za ta rusa abin kamar yadda ta sha mata a baya, domin idan ta raka ta wajen boka ya bata abu, Elma sai ta fiki idonta ta canza. Gashi yanzu ba tare ya saka je Nijar ba, balle ta san mai aka mata ba, kuma ba ta labarin abin da ya faru ba, amma ta yi alkawarin ko ma me sai ta bincika kuma ta ɓata shi, domin yadda ba ta tunanin za ta samu Adnab haka ba za ta bari Lubna ma ta same shi ba. Wai wace ce Lubna da Elma? Lubna 'yar Zaria ce da ke Kaduna, sunan mahaifinta Malam Sale, matan shi huɗu, yaran shi sun kai 26. Malam Sale ba mai kuɗi ba ne, talaka ne na sosai, domin abinci kan ba kullum ake samu ba, tun yana kawowa har ya gaji ya daina, domin ko ya kawo ba ma isa yake yi ba, sai ya gwammaci ya daina kawowa, kowace ta ciyar da 'ya'yanta. Iya tashi shi zai je waje ya siya. Maman Lubna ce ta farko, sunanta Murja, kuma duka matan suna shakkanta domin ba ta da mutunci ko kaɗan. Lubna ce babbar 'yarta kuma auta. Murja tana son kuɗi sosai, don haka yasa take ɗaura ma Lubna talla tun tana ƙarama. Yaran Malam Sale gaba ɗayansu babu arabi babu boko, domin ta kuɗin makaranta za su ji ko ta abincin da za su sa ma cikin su. Lubna tun da ta taso ba ta da kunya ko kaɗan, tana sai da abinci a ƙofar tasha, tana da samari kala-kala. Lubna ta yi ciki ya kai sau 5 ana zubarwa. Sun haɗu da Elma ne wajen sai da abinci. Wata rana Lubna tana sai da abinci, bayan ta gama ta ga Elma zaune a gefen tebur ɗinta ta zabga ubanta gumi, ga akwati a gefenta. Na Lubna ta masa kusa da ita tana tambaya, "Lafiya, ko kuɗinki ne ya faɗi?" Na Elma ta fashe da kuka. Lubna ta tausaya mata, ta samu da ƙyar ta lallashe ta ta yi shiru, inda Lubna ta ɗaura da faɗan, "Ina za ki haka, mai kuma ya same ki?" Elma ta ce bata san inda za ta ba. Lubna ta ce, "Kamanya?" Elma ta ce iyayenta ne suka kore ta saboda tsautsayi ya gifta mata, saurayinta da take matuƙar so ya yaudare ta, ya mata ciki, shine iyayenta suka kore ta. Ta ƙarasa maganin ne cikin kuka. Lubna ta tausaya mata sosai tare da faɗin, "Ki bar kukan, zan taimaka miki, amma da fatan za ki iya zama a gidanmu don na ganki yar gayu." Elma ta ce, "Mai zai hana?" Nan ta ma Lubna godiya. Lubna ta bata abinci ta ci har ta gama, sai da suka nufi gidansu Lubna ɗin. Nan Lubna ta ma Murja bayani. Murja ta ɗaura daka, "Wani gari kike yar nan?" Elma ta ce, "Kaduna." Tun daga ranan Elma da Lubna suke sana'a tare. Elma tana da kyau, sai dai bata kai Lubna kyau ba. Mazan tasha na ta kawo mata hari, amma Elma ba ta kula su dan ta san tafi ƙarfinsu, in ban da ƙaddarar rayuwa da ya zo mata. Aiko a hanya wani daga cikinsu ya ganta ba zai mata magana ba, balle su ce suna son ta. Murja ta sa an zubar ma Elma da ciki. Lubna tun tana karama ta fara zuwa wajen boka, kasancewar Elma yar gayu ce kuma kana ganin ta kasan tana da ilimi, nan ta fara koya ma Lubna gayu. Lubna lokaci kaɗan ta ƙara wayewa kamar ba mai sai da abinci a tasha ba. Lokacin iskanci ya ƙara ƙaruwa sosai. Lubna tana son Elma sosai tunda tana Tunda tana ƙaruwa da ita. Wata rana sun fito za su kasuwa, suna jiran keke napep, wata dilleliyar mota ta tsaya a gabansu. Wani mutum na gani nan ya musu sallama. Tun irin kallon da Lubna take mishi ya gane yar hannu ce. Kasancewan shi babban mutum, kar wanda ya san shi ya gan shi, yasa ya ce, "Ku shigo mana." Babu musu suka shige. Lubna ce a gaba, Elma a baya. Lubna bata taba shiga irin wannan motar ba, sai wani narkar da ido take ciki jin daɗi, tana ganin kanta yana mata girma kamar zai fashe. Dan ya ce ma Lubna sunan shi Alhaji Gidado. A lokacin ya fito takarar sanata. Tun daga lokacin da Lubna ta haɗu da Alhaji Gidado ta daina zuwa tasha, domin yana kashe mata kuɗi sosai, tunda yana samun abin da yake so, musamman anal sex, wato ta baya. Lokaci kaɗan Lubna ta fara fantamawa, sannan duk inda za shi tare suke zuwa. Wata rana suka tafi Abuja da shi, suka yi kwana 2, inda ta tarar da mummunan labari, domin kuwa mahaifiyarta mota ya buge ta, ta rasu. Nan take ta yi kuka sosai, ganin babu mahaifiyarta yasa abubuwa suka karu, duk da ita ma ba hana ta take ba. A lokacin Alhaji Gidado ya ci zaɓe, nan ya ce zai kama mata haya a Abuja. Hakan ko ta faru, don ta sami mahaifinta da bai ma san yadda suke rayuwa ba, dan baya ta kan iyalan nashi. Ta ce ta samu aiki a Abuja za ta tafi. Ya taɓa baki tare da faɗin, "Naji, kar ki manta kuma ni ma ki dinga aiko min da nawa kasan." Ta ce, "To baba." Nan ta bashi 2,000, yana ta sa mata albarka cikin washe baki. Tabbas wanda ya rasa iyaye na gari abin tausayi ne, sai dai ya sa aka ce ka nema ma 'ya'yanka uwa ta gari. Haka ma ke ma ki zaɓi abokin rayuwa na gari don 'ya'yanki su sami uba na gari. Tun daga wannan lokaci Lubna ta koma Abuja, na harka ta kuma buɗewa. Alhaji Gidado ya sai mata mota Matrix. Lokacin ita ma Elma tana ɗan bin maza, amma ba sosai ba. Lubna tun da ta zo Abuja bata kuma zuwa gidansu ba har yau, balle ta sanya mahaifinta yake, duk da shi ma da shi kamar duk babu ne a wajenta. Lubna tana samun kuɗi wajen Alhaji Gidado sosai, sai dai duk kuɗin a gun boka yake karewa, sai yasa ba ta ajiye komai. Wannan shine labarin Lubna da Elma. Zinat tana kwance a kan gado ta gudun ne, domin kuwa idan Adnan baya gida ko ina rufe shi take. Duk da haka amma kullum a tsoraci take. Tana kwance ta ji karan bel, cikin tsoro ta taso tana faɗin, "Waye?" Muryar mace ta ji ana faɗin, "Ni ce madam." Sai ta ji kamar muryar Kausar, don ta tabbatar ya sa ta ce, "Kausar ce?" Kausar da ke tsaye a waje ta ce, "Sai an yi min interview kafin a buɗe min ƙofar ko? To wallahi zan koma." Cikin sauri ta buɗe ƙofar. Kausar na shigowa ta sa ki ta rufe ƙofar. Kausar ta bi ta da ido, yana ta ga gaba ɗaya tsoro ya bayyana a fuskanta. Ta ce, "Lafiyanki kuwa, Zinat?" Zinat ta ce, "Lafiya, mu ƙarasa mana." Bayan sun zauna nan Kausar ta ce, "Zinat, wallahi akwai abin da ke damunki, ko dai har yanzu kina tuna barin da kika yi ne? Ki haƙuri, Allah zai baki wani." Zinat ta yi ajiyar zuciya tare da faɗin, Ba shi ke damuna ba. Kin san wani abu kuwa?" Nan Kausar ta ce, "Sai kin faɗa." Zina ta ce, "Kin san Basma lesbian ce?" Kausar ta zaro ido tare da nana ta kalmar lesbian. Nan Zina ta ba ta labarin abin da ya faru. Kausar ta tashi tare da faɗin, "Tabbas sai na faɗa ma bros da mom, domin sai Basma ta fuskanci hukunci daidai da laifinta, domin ita ce silan zubewan cikinki." Ɗaukan jakanta ta yi ta fita fu. Zina ta bi ta tana kiranta, amma ina, ta mata nisa na har ta buɗe motar ta za ta shige. Zinat ganin haka yasa ta fara sauri har da gudu har ta ƙarasa ta ce, "Haba Kausar, ki tsaya ki saurare ni mana, kar fa ki manta idan baka iya kama ɓarawo ba to shi sai ya kama ka. Ki zo mu koma ciki mu yi shawara." Kausar ta yi shiru tana jin ta, kuma ta yarda da abin da Zinat ta ce, da haka ta fito suka koma ciki. Dan Kausar ta ce, "Yanzu mai kike gani ya dace?" Zinat ta ce, "Yanzu tun da Allah ya sa na gane ko ita wace ce, kin ga ba sai in san maganin zama da ita ba. Sannan yanzu kin ga in Adnan baya nan rufe ko ina nake yi, so ina ga maganan ki faɗa ma mom bai taso ba, dan zaki tasa mata da hankali. Sannan Adnab idan kika faɗa mishi na tabbata zai so ya samu hujja, kin ga ko ba mu da ita." Kausar ta yi shiru can ta ce, "Haka ne." Zina ta ce, "To yanzu mu bar maganan har Allah ya sa asirinta ya tonu wajen Adnab. Kin ga idan ya kama ta da kanshi babu batun shaida."
Kausar ta ce, "Kina nufin zuba mata ido za mu yi?" Zina ta ce, "Shine kawai mafita." Kausar ta ce, "Hakan ba zai yiwu ba, dole mu nema solution. Yanzu kin san meye?" Zina ta ce, "Sai kin faɗa." Kausar ta ce, "Zo mu je gefen Basma ɗin." Zina ta zaro ido tare da faɗin, "Babu inda zani, ki rufa min asiri." Yadda ta yi maganan cikin tsoro ya ba Kausar dariya. Kausar ta ce, "Haba my auntie, my friend, ba ina tare da ke ba? Kar ki ji wani tsoro, akwai abin da nake so in fahimta ne, sai yasa nake so mu je." Da ƙyar Zinat ta yarda, kuma Kausar ta ce ba sai ta yafa gyale ba, su je haka. Zinat ta ce a'a, sai ta sa ƙaramin gyale amma shara-shara, ba shi da girma, ta sa a kanta, suka nufi gefen Basma. Bayan sun yi knocking, wata farar budurwa ce ta zo ta buɗe, ta kalli su sama da ƙasa, sannan ta ce, "Ku shigo." Bayan ta matsa musu sun shiga, Basma da ke zaune daga ita sai tirikwata da top mara hannu ta tashi tana murmushi cikin jin daɗi, ta nufi Zinat tare da rungume ta. Lokaci ɗaya ta saukar da ajiyar zuciya ta ce, "Sannunku." Bayan ta saki Zinat ta kalli Kausar babu yabo babu fallasa ta ce, "Ya gida?" Kausar ta ce, "Lafiya." Kausar kan mamaki take yadda ta wani rungume Zinat ko kunya babu. In ma hakan ne, ai ita ya kamata ta ma hakan tunda ita ce baƙuwa. Maganan Basma ce ta katse ta da faɗin, "Jamsi, zo mu je kicin." James ta tashi ta bi bayanta fuska a ɗaure domin ganin yadda take ta rawan kai tun da ta ga baƙin nan. Bayan sun shiga kicin, Basma ta ce, "Ke kin san wace ce?" James ta ce, "A'a." Basma ta ce, "Zinat ce da kanwar Adnab." James ta ce, "Dole ki ruɗe domin tana da kyau kuma na ga tana da boob sai ya sa gwanin sha'awa." Dariya suka sa nan ta ɗaukar musu cake da drinks ta kawo musu falo. Bayan ta ajiye, ta zauna akan hannun kujerar Zinat tana faɗin, "Ashe kin yi miscarriage, ki haƙuri, na so in shigo in miki ya jiki, da fatan dai yanzu komai lafiya." Zinat ta ƙago murmushi ta ce, "Alhamdulillah." Kausar kam sai kallo take tana mamaki tare da faɗin abin na Basma ya wuce tunaninta. Buɗe ma Zinat drink ta yi ta miƙa mata tare da faɗin, "Bismillah." Zina ta ce, "A'a, alhamdulillah." Basma ta ɗan ɓata fuska tana faɗa, "Haba dan Allah, ki zo gidana amma ki ce ba za ki ci komai ba." Zina cikin ƙarfin hali ta ce, "Haba, sai ka ce baƙuwa, ai Kausar ya kamata ta ci ba ni ba." Sai a sannan Basma ta kalli Kausar wacce take latsa wayanta kamar ba ta jin su, amma gaba ɗaya hankalinta na wajen su. Ta ce, "Kausar, bismillah mana." Kausar ta yi ɗan murmushi tare da faɗin, "Nagode," tare da miƙewa tana faɗin, "Ni zan tafi, sai an jima." Zinat ma tashi ta yi. Basma ta ce, "A'a, ai da kin zauna mun yi fira." Zinat ta ce, "Okay, ina zuwa, bari in bata saƙo." Fita suka yi direct gefen Zinat suka nufa. Suna shiga Zinat ta saki ta rufe. Kausar ta ce, "Tashin hankali, gaskiya Basma ba ta da kunya, jiyan take shige miki kamar za ta cinye ki ɗanya." Zinat ta zauna tare da ajiyar zuciya ta ce, Ke dai bari wallahi, ai na sha da ƙyar ranar da ta kawo min farmaki." Kausar dariya ta yi ta ce, "Ai tun da bata iya ɓoye maitar tata, very soon asirinta zai tonu. Dama ni tun farko bata wani kwanta min a rai ba wallahi, na rasa mai bros ya gani." Zina ta ce, "Ke dai baki da dama wallahi, sai yasa na ƙosa na ga saurayinki in ga ya yake." Kausar dariya ta yi ta ce, "Saurin mai kike yi, za ki gan shi ba da daɗewa ba." Zina ta ce, Kausar ta ce, "Yanzu dai ya kamata mu nemi mafita fa." Shiru suka yi na wani lokaci kafin Kausar ta ce, "Yes, na san abin yi, amma ba zan faɗa miki ba, very soon asirinta zai tonu." Zina ta ɗan ɓata fuska tare da faɗin, "Please ki faɗa min mana." Kausar ta ce, "Ki haƙuri, nan gaba kaɗan zan faɗa miki." Jin ƙaran bell ne yasa Zinat ba ta furta abin da ta yi niyan faɗa ba. Tashi ta yi ta nufi ƙofar tare da buɗewa. Adnab ne murmushi suka sakar ma juna tare da buɗe mata hannu alaman ta shigo jikin shi. Ganin ta ƙi zuwa tana waye ga falon ya sa ya murmushi. Dan ya san akwai baƙi, dan ya ga motar Kausar. Matsowa ya yi kusa da ita tare da bata peck a goshi. Dariya ta yi suka shiga falon. Kausar tashi tana faɗin, "Yawa Bros, dama kai nake ta jira." Ya ce, "To gani." Ta ce, "Dama magana za mu yi, amma fa sirri ne." Ya ce, "To bari in huta sai ki faɗa min." Kallon Zinat ta yi ya ce, Kallon Zinat ya yi ya ce, "Madam, I am hungry fa." Dariya ta yi ta ce, "Mu je ka yi wanka sai ka ci abinci." Ya ce, "Okay."
Kausar ta ce, "Bros, gaskiya ka fara saurara na kafin ka shiga ciki, dan zan wuce ne." Ya ce, "Kai Kausar, ba za ki bari in huta ba in har ban saurare ki ba?" Ya ce, "Mu je." Nan ta ɗauki jakarta ta ma Zinat sallama. Bayan sun fita na ga suna magana, duk da na yi ƙoƙarin in ji mai suke faɗa amma na kasa, nan maganan kaɗan kaɗan suke yi har suka gama ta wuce. Adnab yana zaune a ofis, babu abin da yake tunani sai Lubuna, wacce tun da suka haɗu ya je yana matuƙar son ta, amma abin mamaki yanda yake jin Zinat a ran shi ba haka yake jin Lubuna ɗin ba, domin Zinat ta daban ce a cikin zuciyar shi. Ƙaran wayar ce ta katse mai tunani, sunan Lubuna ya gani akan sikirin ɗin wayan, ɗauka ya fuskar shi ɗauke da murmushi ya ce, "My princess, ki yi haƙuri, yanzu zan zo, amma baki turo min adres ɗin ba." Nan ta ce, "Ka yi haƙuri baby, bari in tura ma yanzu." Ki ta kashe wayan, ko minti ɗaya bai yi ba adres ɗin ya shigo wayan shi. Karantawa ya tare da tashi. Lubuna ta saki ihu tare da faɗin, "Elma, dan Allah kar ki bari ya fahimci zaman kanmu muke, in ya zo zan ce ke ƙanwata ce." Elma ta yi dariya tare da faɗin, "Ba damuwa." Lubuna tun da ya amshi namba ɗinta kullum suna waya, sai yau ya ce zai zo gidansu. Bai fi minti 30 ba Adnab ya zo gidan. Bayan direba ya yi fakin a ƙofar gidan, Adnab ya doka mata kira tare da faɗin, "Gani a ƙofar gida." Ta ce, "Okay, gani nan zuwa." Yana kashewa ta yi wani irin ihu tare da faɗin, "Elma ya zo, wallahi yana waje." Elma kam murmushi ta yi irin na yaƙe. Lubna ta fita tana tafiya kamar ba za ta taka ƙasa ba. Adnab kam tun da ta fito idon shi na kanta har ta ƙaraso inda suke, ya sauke gilas tare da sakar mata murmushi, ita ma murmushin ta yi tare da faɗin, "Barka da zuwa." Ya amsa da yauwa. Ta ce, "Mu shiga ciki mana." Bai Musa mata ba ya fito suka shiga ciki. Gidan ƙarami ne domin ya ga an sa mota biyu, babu wajen fakin ɗin wata motar. Haka falon da ya shiga kujeru ne, set TV a jikin bango da DVD. Falon ba shi da girma, duk sai ya ji tausayinta domin ya san ba masu hali ba ne. Magananta ne ya katse shi, ta ce, "Kaga gidanmu namu ko?" Murmushi tare da faɗin, "Eh." Tashi ta yi ta kira Elma, nan suka gaisa da Adnab, ta ce kanwarta ce. Adnab kan mamaki abin ya bashi, gaba ɗaya ba sa kama. Haka suka ta hira inda Adnab ya ce yana so su yi aure, bai so a ɗau lokaci. Ta ce to babu damuwa tare da faɗin zai turo sai ta faɗa ma iyayenta. Tashi ya yi inda ya bata kyautar kuɗi masu yawa da turaruka masu tsadan gaske. Tun daga ranar Adnab ya zama ma Lubna ATM, duk sanda take buƙatan kuɗi shi zai bata. Ganin tana yawan tambaya ya sa ko ba ta tambaya ba yake bata. Har gida ya canza musu babba, domin ya ce gidansu ya yi ƙarami, bai kamata a ce gidan matar da zai aura ba ne nan. Duk da har yau bai taɓa ganin iyayenta ba, kullum tana shirga mai ƙarya ta ce mamanta ta je ƙauyensu, babanta kuma baya zama, amma daga ya dawo za ta haɗa su. Zina tana zaune, daga gani ta yi nisa cikin tunani, ba komai take tunani ba sai yanda kwana biyu ta rasa gane kan mijinta gaba ɗaya. Jin an taɓa ta yasa ta yi firgit, ido suka haɗa, ya sakar mata murmushi tare da faɗin, "My baby, tunanin mai kike yi ne haka?" Ajiyar zuciya ta yi tare da faɗin, "Daya, ina so mu yi magana." Ya ce, "Okay, ina ji." Ta ce, "Wai mai yasa gaba ɗaya kwana biyu ka canza, baka dawowa da wuri, baka cin abinci?" Shiru yayi na wani lokaci kafin ya ce, "Zinat, ina so ki fahimci abin da zan faɗa miki, har ki ɗauka kar ki ɗauka da wani manufa, sannan ina so ki min kyakkyawan zato." Zinat ji ta gabanta ya fara faɗi domin bata san abin da zai faɗa ba. Kamo hannunta yayi duka biyu ya riƙe tare da faɗin, "Zinat, akwai yariyar da na gani nake son in aura, wallahi ni ba da." Dariya mai ƙarfi ta yi tare da faɗin, "Dan Allah ka daina min irin wannan wasan, ba na so." Ji yayi jikin shi yayi sanyi lokaci ɗaya kuma ya ji tausayinta, ya ce, "Zinat, I'm serious." Ƙwace hannunta ta yi daga nashi tare da miƙewa tsaye lokaci ɗaya, idonta ya kaɗa, bakinta ya fara rawa, alaman tana son yin magana amma ta kasa. To masu sauraron mu, mu ma a nan za mu dakata, sai mu ce sai ku biyo mu cikin shiri na gaba domin mu ci yadda za ta kaya. Mun gode.